An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio, wato Sarri, ya jefar da ƙwallon mangwaro domin ya huta da ƙuda. Kocin Lazio, wato Maurizio Sarri, ya ajiye aikin jan ragamar ƙungiyar bayan rashin nasara biyar da karawa shida a dukkanin fafatawa da ya jagoranta. A ranar Litinin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio da ci 2-1 a gasar Serie A. Hakan yasa ƙungiyar tana ta tara a teburin gasar Serie A da tazarar maki 7 tsakaninta da gurbin shiga gasar zakarun Turai. A makon jiya ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi waje da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio daga gasar kofin ta Champions League. Sarri mai shekara 66 ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio a shekarar 2021, wanda ya kai ƙungiyar mataki na biyu a gasar Serie A a kakar da ta gabata. Ƙwazon da ƙungiyar ta yi mafi girma tun bayan lashe kofin babbar gasar ta Molan ta Italiya a shekarar 1999 zuwa shekarar 2000. Tuni ƙungiyar ta naɗa mataimakinsa, wato Giovanni, a matakin kocin riƙon ƙwarya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio za ta ziyarci Frosinone, wadda take ta uku a gasar teburin ta Serie A, a ranar Asabar. Za kuma ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus gida da waje da kuma gasar kofin Italiya duk a tsakanin makonni masu zuwa. Sarri ya yi kaka ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shekarar 2018, wanda ya lashe mata kofin Europa da kai ƙungiyar mataki na uku a gasar teburin Premier League da kuma zuwa ƙarshe a gasar Carabao Cup. Kafin zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Sarri ya horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wadda ya kai mataki na biyu a teburin Serie A a karo na biyu. Shine fitaccen mai horarwa a Serie A a kakar shekarar 2026. Ya kuma lashe babban kofin tamola na Italiya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a shekarar 2019. Ƙungiyar Saudi Arabia, wato Al Hilal, ta zama ƙungiya ta farko da ta kafa tarihin cin wasa da yawa a jere bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad da ci 2-0 a gasar Champions League na yankin Asiya. Wasa na 28 a jere kenan da ƙungiyar ta yi nasara jimilla da babu mai irin wannan tarihin a yankin nasu. Wadda ke riƙe da bajintar a baya ita ce wata ƙungiya a Wales a shekarar 2016, wadda ta yi nasarar cin wasanni guda 27 a jere. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wadda take da fitattun 'yan wasa ciki har da tsohon ɗan wasan Fulham, wato Aleksandar Mitrovic, ta ci wasa guda 28 a jere tun daga 1-1 da Damac a ranar 21 ga watan Satumba. Shi ma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wales, wato Ruben Neves, na ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta mola, har da ɗan wasan ƙwallon Brazil, wato Neymar, wanda ya koma ƙungiyar daga tsohon ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain a kan kuɗin da ya kai euro miliyan 77. Ko da ke Neymar na jinya tun raunin da ya ji a watan Oktoba. Tuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wadda tsohon kocin Benfica da kuma Flamengo, wato Jorge Jesus, ke jan ragama, tana ta ɗaya a teburin a babbar gasar ta ta Saudi Arabia a bana. Ta kuma baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta Cristiano Ronaldo tazarar maki 12 a saman teburin. Tuni da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wato Mitrovic, ya ci ƙwallaye guda 26 daga wasa guda 81 da ya fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Ƙungiyar ta kuma lashe wasa guda 16 a League da uku a wasannin cikin gida da kuma tara a gasar Champions na yankin na Asiya. Nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta yi a ranar Talata ya sa ta ci ƙwallo huɗu gida da waje, ta kuma kai dab da ƙarshe a gasar zakarin ta yankin na Asiya. To don kuma bari mu tafi ga fagen kai 'yan wasa, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son ɗan wasan gaban ƙasar Sweden mai takale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato Victor Gyökeres mai shekara 25, a kakar wasan bana. Kwantiragin na tsohon ɗan wasan Coventry ya kai aƙalla fam miliyan 85 a cewar jaridar Football Insider, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shaidawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cewa ɗan wasan Colombian, wato Luis Diaz mai shekara 27, na cikin tsarin club ɗin, don haka ba na siyarwa bane a cewar jaridar Mirror. Sai an ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Liverpool na son ɗan wasan Frankfurt kuma na tsakiyar ƙasar Ecuador, wato Willian Pacho mai shekara 22, a cewar jaridar, yanda aka ƙara bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mai fafatawa a tsakiya ɗan asalin ƙasar Ingila mai shekara 24, wato Reiss Nelson, na son gaba a cikin waɗanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ke son ɗauka a kakar nan a cewar jaridar Team Talk. Sai dai ta kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na buƙatar fam miliyan 43 kan ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Ingila, wato Mason Greenwood mai shekara 22, wanda ke zaman aro a kakar nan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe mai fafatawa a gasar La Liga ƙasar Spaniya. Bayanai na cewa wani club daga Saudi Arabia na son matashin ɗan wasan a cewar jaridar Mirror. Sai dai an kuma bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son dawo da tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, wato Mikel Merino mai shekara 27, ɗan asalin ƙasar Ingila. Sai dai kuma an bayyana cewa duk da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da kuma AC Milan suka nuna na son mai tsaron raga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato Mario Hermoso mai shekara 28, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na kilan ɗaukar ɗan wasan a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Sai an bayyana cewa watakila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya zubin sabbin 'yan wasa, amma kila ɗan wasan gaban Ingila, wato Raheem Sterling mai shekara 29, ya ci gaba da takale da ƙungiyar, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa.
Ta West Ham na bibiyar ɗan wasan Sporting Lisbon da kuma ƙasar Portugal wato Pedro, sai dai kwantiraginsa da ƙungiyar tashi ta Sporting Lisbon zai ƙare ne a watan Yuli na shekarar 2027. Wanda kuma duka duka da wannan ne maka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku muna subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryenmu.